Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu a cikin shiri na 26 a cikin wannan shiri namu na tunatarwa da faɗakarwa dangane da ibadu masu muhimmanci a watan Ramadan. A yau na zo muku ne da shawara ta hanyar samun lada a ƙarshen watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, bakon namu ya tattara kayansa zai bar gari, tunda yau gashi har mun kawo da asalin wato shiri na 26. Akwai wasu wurare da ya kamata ka zagaya ka samu ladansu idan Allah ya baka dama. A irin wannan lokaci yanzu da muke goman ƙarshe, akwai wasu masallatai suna nan suna tahajjudi, kuma da Allah kuɗin mai da suke sawa a janareto kansa yana ba su wahala. Akwai wasu masallatan yana nan suna nan cike da bayan Allah, wasu mawadata, wasu babu wadata, sun taru suna itikafi, sun shagaltu da bautan Allah da ambatan Allah. Idan Allah ya sa kana da hali da sarari, ka zagaya ka nemi wuraren da yanzu wasu bayan Allah suke ɗamfare da wannan wuraren, ka kai agaji wurin. Kamar masallaci da na faɗa, idan masallaci ba su da janareto, kana da dukiya sai janareto ka kai. Idan kana da dukiyan iya haɗa musu sola a wannan lokacin, yanda kake haskaka ɗakin Allah, ina kyautata zaton Allah ba zai gaza haskaka kabarinka da rayuwanka da kasuwanka da 'ya'yanka da danginka da iyayenka ba. Wannan aiki ɗaya ne za ka yi, amma baka san shi Allah so nawa zai maka nasa ba. Sannan kuma akwai bayin Allah da suke zaune da yunwa a cikin gidajensu har yanzu. Wasu an zo ƙarshen Ramadana, masu taimakonsu su ma sun shagaltu. Kai ka tuna da su. Yana daga cikin alaman Allah yana son bawa da alkhairi ya ba shi ikon tuna bayin Allah a lokacin da mutane suka rafkana suka manta da su. Don haka nan ka zagaya wuraren da ake ayyuka na ibadu a waɗannan kwanaki goman ƙarshe, ka kai agajinka, ka kai taimakonka. Ina tabbatar da Allah subhanahu ta'ala za ka ga haske a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ko mu ce Alƙur'ani ma da kansa ya faɗa mana cewa wane ne zai ba Allah rance, rance mai kyau, Allah ya riɓanya masa, ya ninninka masa abin da ya bashi. Kar ka manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a kawo gudunmuwa a taimaki addinin Allah da bayin Allah da za su raya addinin Allah. Sayyidina Abubakar ya kwaso gidansa ka cokale kawo dukiyar da ya mallaka. Wasu munafukai suka fara sukan shi da cewa bai yi dan Allah ba. Sai gashi a lokaci guda Alƙur'ani ya sauka yana tsarkake Sayyidina Abubakar, yana nuna alaman Allah ya yi aikinsa domin Allah, kuma Allah ya alƙawarin zai bashi aljanna. Domin Allah ta'ala ya faɗa yake cewa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu sirikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, mahaddacin Alƙur'ani ne, har ma ana ce da shi Dhunnurain, ma'abocin haske biyu, saboda ya auri diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mishi wata ta rasu, ya ce da muna da ta uku mace da ta yi saura da za mu baka. Kaga ya nuna zama ya kyau, an ji daɗin zama da juna. Amma ko ka san cewa duk da wannan matsayi na Sayyidina Uthman, babban abin da ya fi nuna tsiran shi a wurin Allah maɗaukin sarki ciyar da dukiyarsa ne domin Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a kawo gudunmuwa a taimaki bayan Allah a je ɗaukaka addinin Allah. Sayyidina Uthman ya zo da tarin dukiya mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalli wannan dukiyan sai yake shelanta ma duniya ta zama shaida akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da zai ƙara cutar da Sayyidina Uthman na zunubi wanda har zai sa Allah ba zai sa shi aljanna ba. La ilaha illallah. Dan uwa, wannan fa ita ce abin da ni da kai muke nema. Ga ta nan a cikin dukiya. Allah subhanahu wataala yanda ya kawo tsayar da sallah da karanta Qur'ani, a aya guda ya kawo ciyar da dukiya. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. A ƙarshe Allah ta'ala ya ce duk wanda ke tsaye da sallah, ya yake karanta littafin Allah, yake tsaye da sallah, yake ciyar da dukiyarsa a fili da sarari da ɓoye, Allah ta'ala ya ce yana fuskantar kasuwancin da babu faɗuwa. Don haka nan a waɗannan kwanaki goman ƙarshe kai ƙoƙari ka rufe waɗannan kwanaki naka da waɗannan ayyuka masu kyau masu muhimmanci, ka kai amfani zuwa ga mutane. Shi ake ce naf'un muta'addin. Duk abin da zaka aikata alkhairin shi ya je wurin wani.
Wannan abun wallahi babban abu ne a wurin Allah, kar kai sakaci da shi. Dan uwa, na gode, mu haɗu a shiri na 27. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.